الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Mun sake dawowa karo na uku a bisa kadiyar Dan Bello da Sheikh Bala Lau. Abinda ya sa na sake dawowa a wannan kuma yau, ga wani malamin ɗan Izala ya yi min raddi a kan kadiyar Ɗan Bello da Sheikh Bala Lau. Shi ne nake so ‘yan uwa su saurara, sai mu ɗan yi masa gwaguya. Akramakallahu, da girman kujeranka, wannan lamari ya fi ƙarfinka. Ba kowane bakauye malami ba ne zai soma baki a irin wayannan sha'anin da yau ake tafiya maganan ilimi. Shi ya sa su manyan da suka san mu ba sa shiga gonarmu, don in muka take muka wuce, wallahi azimu la fakhra, wallahi ba mai sake bi bayan. Da kake cewa wani malami da ya yi shuhura wajen taba ibn, to wani ya fito ya karyata mana, karya na faɗa ko gaskiya na faɗa? Ai kowane magana da na faɗa sai na kawo dalilai da hujjoji a cikin littattafanku. Yanzu ma cikin littafinku zan ba ku amsa. Amma kafin nan mu fara sauraronsa, sai mu ba shi amsa daki-daki. Akramakallahu, ai ka shiga tarko. Saboda haka kai ma daga wannan ba za ka sake shiga hanyarmu ba. Wallahi zamani ya wuce da wani zai mana hawan kawara mu sake shi. Lokacin ya wuce. Shi yasa kullum ina faɗa, ‘yan uwa, wannan ‘yancinmu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an yi maka, to kai daidai yadda aka yi maka. Saboda dama iyayenmu da shehinanmu da suka yi shuru suka bar su, shi yasa suke mana hawan kawara. Amma yanzu da muka gano su, muka binciko su, wallahi azimu idan muka faɗa magana ba mai tankawa. Saboda sun san ba su isa ba, ga dalilai muna kawowa. Iya abin da muke yi, muke sayuwa a kai shine ka'ida guda biyu, a kansa muke tafiya. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Muna kan wannan aya. Dan gabanmu da kai, saɓani da yake da kai, dan kafirta mu da kai, dan mushrikantar da mu da kai, dan bidiyantar da mu da kai, in mun tashi mai maka raddi, ba za mu yi maka rashin adalci ba. A adala za mu yi maka. Billahi la ilaha illa huwa. Sai dai ka shiga ɗaki kai shuru kai kuka. Ka fahimci zancen ko? Malam tsoho, ka koma, wannan ba fannin ka ba ne. Billahi la ilaha illa, wanda suka fi ka profesoshi ba sa gettawa ta gaban mu in muka ce kala. Dalili sun san menene muka faɗa. Kai wani karambani ya saka. Amma yau za ka gane kuskurenka.
Ko tsiyar da suke kawai. Yanzu akwai masail. Yanzu yau ina zaune sai daga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyyah da duk wanda abin da ya shafi Izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wa su Bala Lau tonon silili. Sai ya zo ya kafe hoton Dan Bello, ya kafe kuma hoton Malam Bala Lau, sai yake ta surutu a kai, yana so in nuna cewa Bala Lau ya ji kunya. Yau ga Bala Lau da akawun sama da 30, yau gashi an tura musu kuɗi ba su yi aiki ba, yau kaza, yau kaza, ya nemi musu wai nasiha yake musu fa, ya musu tatas ta tsiya. Ina kallo, gaskiyar magana, wannan matsala ta Dan Bello da su Bala Lau ba na son magana a kanta. Ba ta gabana, mu ba rigima kuɗi muke ba, muna rigima aƙida ne. To amma sai ya zama na dole in yi magana. Kun san me zan ci? To shi na Borno nan Zan yi program, in na ɗauko abin da ɗan Bellon ya faɗa, na ɗauko abin da Bala Lau ya faɗa, na ɗauko kuma ai na ɗauko abin da shi ɗan Bello ya faɗa da abin da ya faɗa akan su Bala Lau, sai in ce to in adalci kake kuma ka ɗauko matsalar Shehu Ahmadu Tijjani da aka kama shi ya buga kuɗin jabu, kuma yana na rubuce. In ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo ya ce wani an tura masa kuɗi, wani ya ci kuɗi, har yana da bakin wannan magana? Wannan shi ake kira at-tazwir. Shi abin da ya ma faking kuɗi, kuɗi ne fa na jabu ya buga. Za ka ga ana cewa wato Sheikh Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, mun gane ko, bai ji daɗin wato wani gari da ake kira Abu Sabgun ba, ya tashi ya koma Fas. Ku tambaya, me yasa daga wannan gari bai ji daɗi bai tashi ya koma nan gari? Malam Ibrahim, ku tambayar ɗarika me ya faru a wannan garin. Kamar ni ne a ce ban ji daɗin ɗoron na abu ba, na tashi na koma Ɗorayi. Kawai a faɗi wannan a littafi. Ai haka mutane malaman tarihi ya kamata su bincika. To ai da mun san shi ya rayu a abin nan ɗoron na Abba, ya daɗe, ya yi mu'amala, ya yi kaza, har ya yi sana'o'i, ya yi abokai. To me ya faru ya tashi daga nan ya koma Ɗorayi? Da Allah, me ya faru da Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari? Akwai matsala ta me? Tazwir. Wani malami na sunna a lokacin yana cewa su mabiya Sheikh Ahmadu Tijjani sun ƙi su faɗi gaskiya, amma gaskiyar magana abin da ya sa ya yi ƙaura ya koma wannan gari, to sarkin wannan gurin ba ma wai kawai an kama shi ya yi tazwir ba ne, sai da aka sa shi a kurkuku. Sai da ya kurkuku ba akan kuɗin buga jabu. To amma shi wannan Batijjanan ya fito yana 15 ta tsiya akan Malam Bala Lau akan abin da ma ba a tabbatar ba. Tun dole magana ce ba ce kawai in the air. Shi dan Bello ya ce yana da akawun 30 ko? To kaga da awarsa ce. An tura masa kuɗi, bai gina makarantar ba. Kaga da awarsa ce. Haka ne? To duk abubuwan nan da ya da'awa, a fahimta ta su Malam Bala.
Yan uwa, kun ji irin raddin da shi wannan tsoho ba kauye wanda bai san ma ɗabar garin ba. Ai kana kallahu da ka sani ba za ka taɓa wannan zance ba. Rashin sani ya fi duhu dare duhu. Amma yau ka shigo hannu. Ka tambayi mana sauran mabiyanka da suka taba mu ya suka ji, ba su ji daɗi ba. Ka tambayi mana wani tsohon ɗan Jega da na yi raga-raga da shi bai sake fitowa ba. To bari mu baka amsa. Kamar yadda bai san suna ba nana ba, bai san inda nake ba, ni ma ban san shi ba, ban san sunan shi ba, amma ga hotonsa. To akramakallahu, ni mutumin Maiduguri ne, sannan kuma ni mazaunin garin Yola ne, inda shi shugaban naka yake a nan nake nima. Ka fahimci zancen ko? Kuma ka ce wanda yake yawan magana akan su Ibnu Taimiyya, su in maganan da ya taso akan Izala yana ci musu, a ba cin mutunci ba ne. Wallahi abin da muke faɗi gaskiya ne, amma cin mutunci ku kuka fara shi shekara 45 da ta wuce. Kuka sine wa iyayenku, suka sine muku, kuka yi fada da iyayenku, kuka kafurta su, kuka mushrikantar da su, kuka bidiyantar da su, kuka zama segeru. Wannan daga bakunanku, wa shahida shahidun min ahliha. Gashi nan wane ne Bello ya faɗa na Sokoto cewa shi ma sai da ya faɗa da ubansa. Kuka kawo cin mutunci a addini, kuka kawo raba kawunan mutane. Mu yanzu raddi muke yi a irin maganan da Allah ya ce in an yi maka ku yi, shi muke yi mu. Amma mu ba cin mutunci. Kuma duk maganan da na kawo akan Ibnu Taymiyya sai da na kawo hujjojin da har yau ba ɗan da Wahabiyanci ya haife shi, ya ce karya na faɗa. Kuma kai ma in ka haifu, maganan da ka ɗauko na prison, to zan kawo maka. Ni kuma ka'ida na yanzu ba mas'alar cewa ya ai Shehu Tijjani in ya bar inda yake ya koma gari, yanzu a ce maka mutum yana nan a nan ya tashi a anguwan nan ya koma Ɗaurayi, ai sai a tambaya. To in banda kai akan wakala dakiki ne. Kafin Shehu Tijjani ya bar inda yake ya koma wasu garuruka, annabawa nawa suka bar inda suke suka koma wani gari? Annabi Musa ya bar inda yake ya koma Madiyana. Allah ya kisanta mana wannan. Shikenan sai a yi masa sharri. Annabi Ibrahim ya bar inda yake ya koma wani gari. Shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka inda aka haife shi, inda ya fi so, ya koma Madina. Haka Shehu Tijjani ya bar inda yake zaune ya koma wani gari, har shi da bakinsa ya ce abin da aka yi masa bai ji daɗi ba. Amma ba a ji tarihin a bakinsa ba, ba a ji tarihin a bakin almajiransa ba. Wai ku ji yadda yake, wai wani malamin sunna wanda yake kafirta mu, wanda yake mushrikantar su, wani makiyi, wai shi ne ya ce a almajiran Shehu Tijjani ba su faɗi gaskiya ba, Shehu Tijjani kuɗin jebu ya buga. To dala yanzu kai in banda kai dakiki ne malam, wannan ka kawo shi a hujja. To bari ni kuma in kawo maka. Kuma abin da nake so ba zan ɗauki wannan maudu'in ba. In ka isa ɗa, ka fito mu kara da kai akan wannan maudu'in. Amma ni ina da ka'ida, sai na ɗaura ka akan sikeli kafin mu shiga maudu'in. Shine kafin a haifi Shehu Tijjani da shi kusan shekara 500, ko malam ka san so nawa aka sa Ibnu Taymiyya prison? Shi bai sai a prison ba fa, sai da aka zane shi da bulala. Bulala aka ta yi masa bulala. Yau a kama shi a sa shi prison, ya yi watanni, ya yi shekara, a cire shi, a sake kama shi a jefa shi prison. Ba ban so nawa aka sa shi. Daga ƙarshe dai ɗan Taimiyya a prison din ya mutu. Kai baka tauna tarihin ba. Bari mu karanta maka tarihin. Kai kace wani malamin sunna ne na zamani ya ce wai almajiran Shehu Tijjani ba su faɗi gaskiya ba, shine sai ya yi mana, sai ya faɗi magana. Kaga daga nan kawai kai malam ka faɗi warwas. Shaida daga bakin maki. To mu za mu baka shaida daga bakin masoyi, shaida daga bakin almajirin Ibnu Taymiyya. Gashi nan, Ibnu Abdul Hadi, Al'ukudu Duriya, raba gaddama. A karɓar Allah, gashi nan. Bai sai ba fa malam. Gashi nan ga Bidaya wan Nihaya ta Ibnu Kasir, almajirin Ibnu Taymiyya, ya tabbatar mana da cewa Ibnu Taymiyya a prison, ƙarshe a prison ya mutu. Kuma cin mutunci ga bayin Allah da addini da ta'addanci daban-daban. Kuma daɗi na da shi ba shi kaɗai ba, almajiransa ma duka an zane su, an jefa su prison. Duk wannan tarihi baka karanta ba, karanta Shehu Tijjani ka karanta? Kana ga koma gidanku, koma gidanku. Ibnu Taymiya sai da aka zane shi da bulala, aka jefa shi prison, a cire shi, a jefa shi, a cire shi, a jefa shi, inda ka san akuya haka aka dinga yi masa. Karshe dai daga can ya mutu. Almajirinsa Ibnu Qayyim shi ma sai da aka zane shi, aka ɗaura shi kan jaki, aka yawo da shi, aka jefa shi prison. Ba karanta wannan tarihi ba? Ibnu Kasir an kama shi, an zane shi, aka jefa shi prison. Duk wannan baka karanta shi ba, karanta Allah. Ka bai zancen ko? To saboda ka ga naka, koma gida tsoho. Wannan ka shiga Al'ukudu Durriya, shafi na 291. Qala Shaihu Ilmuddin Allamaddin, wa fi lailatul isnaini li 20 min Zilqa'da Min sanati 728 wa 700. Ka je ka karanta wannan tarihi a ranar abin da ya faru, shi yanzu za a gaya mana. Ka gane ko? Daren Litinin li 20 min Zilqada, 20 ga Zilqada, min sanani 28 wa 700. An bayan zancen ko? Shekara 728 a ranar abin da ya faru. Shine yanzu Ibnu Abdulhadi almajirinsa, wa shahida shahidun min ahliha, shi ya karantar da mu, shi gashi yake gaya maka almajirinsa ne. Kai kuma maki ka ɗauko ya ba da shaida, ba a ɗauki shaidan almajiransa ba. Suka ce wai almajiransa din ba su faɗi gaskiya ba, almajiran da shi ne ya faɗi gaskiya. To mu yanzu almajiran Ibnu Taymiyyah ne suke gaya mana abin da ya faru. Tsoho Allahu tawafa shehul Imamu allamatul faqihi, shehu tsoho Imamu allama alfaqihi ya mutu, alhafiz alzahid alkudwatu, wannan duk Ibnu Taymiyyah ake wa kirari. Shaykhul Islam, duk shi Ibnu Taymiyyah ake wa kirari. Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad Ibnu Shaykhina Imamul Mufti Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim bunu Shehu Imamu Shaykhul Islamu Mujaddiddin Abil Barakat Abdulsalam bunu Abdullahi bunu Abil Qasim bunu Muhammad bunu Taymiyyah Harra'i. A wannan da muka faɗa a ranan ya mutu. Duk wannan kirari aka masa, duk wannan aikin banza ne. Wanda shi ya ce haramun ne a je a ziyarci manzon Allah. Irin wayannan maganganun ne yake faɗa ma a jefa shi a prison. Maganganu munana. Kaddara ma abin da kake faɗan haka ne, mu yi maka tasalimi jadali. Da wanda ya ce manzon Allah mutum ne kamar sa, da wanda ya ce haramun ne a je a ziyarci, a irin wayan nan ne ake sa Ibnu Taymiya a kurkuku. To mu je addamashki, summa addamashki bi qal'a, kaji a prison na Damashka, allati kana mahabusan, a nan a ɗaure a cikin prison ɗin, a ɗaure fiha, a cikin prison a ɗaure ya mutu. Karshe dai akan kala wannan tarihi makaranta, Ibnu Taymiyya a ɗaure a prison, a nan ya mutu, a nan ya mutu. To mu je gaba. Wa hadara jama'a ilal qal'a, suka zo suka cika prison ɗin mutane gari da aka ji Ibnu Taymiyya ya mutu. Fa azina lahum bi duhuli, sai aka yi musu izini su je kan gawansa, suka shiga cikin prison ɗin. Wa jalasa jama'atun qabla al-gusuli, wasu jama'an mazaje suka zo suka kewaye Ibnu Taymiyya, suka zauna kusa da gawansa kafin a yi masa wanka. Wa qarra'ul Qur'ana, suka karanta Alqur'ani suka sauke, wanda babu a inda ya tabbata daga sunnan manzon Allah idan mutum ya mutu a zo a zauna akan gawansa a karanta Alqur'ani, babu shi. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarkan ganinsa, bai tabbata ba daga manzon Allah. Summa in sarafu, suka tashi suka fita. Tsoho ka ji tarihi. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, abin takaicin sai mata kuma suka sake shiga. Na manta abu guda ɗaya. Wa tabarraku bi ru'yatihi, a mazan suka nemi ba albarkan ganinsa, wa takbilihi, kuma suka dinga kisin nashi, suka dinga sumbaton gawan Ibnu Taymiyya, almajiran Ibnu Taymiyya na farko. Wai mutane su ce su ne Ahlus sunna, kariya kuke yi, ko ahlul biɗa ne. Summa in sarafu, mazan suka tashi suka fita. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, sai mata kuma suka zo suka shiga suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya. Sai aka yi maka aka dunkule a gu ɗaya, suka ce fa fa'alna misla zalika, sai suka aikata abin da duk mazajen nan suka aikata. Suka kewaye gawan Ibnu Taymiyya, suka karanta Alƙur'ani, suka dinga sambatonsa, suka dinga kisin nashi, suka nemi albarkan ganinsa. Sun man sarrafna, sai kuma suka tashi suka fita. An bayan zancen ko? To ga abin da kuma suka aikata mafi muni. Wa shariba jama'atun alma'a allazi fudila min guslihi, wasu jama'a daga almajiran Ibnu Taymiyya da aka wanke gawan Ibnu Taymiyya a prison, kashi da fitsari da duk wanda a ɗaure, ka san kowa ya san ina ne prison. Da aka wanke gawansa da ruwan ya rage, suka ɗauka suka shanye. ‘Yan izalan zamanin, salafawan zamanin Ibnu Taymiyya, Wannan wa yake magana? Ibnu Kasir almajirinsa ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Ibnu Abdulhadi almajirinsa ya faɗa a cikin Al'uqudu Durriya. Yanzu na Al'uqudu Durriya nake karantawa. Wakta sama jama'atun baqiyata sadri allazi gusila bihi. Wasu jama'a kuma suka raba magariya da aka cuccu da gawansa, suka ɗauka suka ciccinye. Akramakallahu, ba karanta wannan tarihi sai na Shehu Tijjani da aka sa shi prison, da aka yi masa sharri, sharrin kuma daga bakin makiyinsa ya fito, na almajiransa suka ce ba a yadda ba. To mu yanzu wanne ya fi ta gaskiya? Shi wannan malami na Ahlus Sunna da ka faɗa a zamaninsa, makaryaci ɗan iska, nasa zama ɗauka ko na almajiransa? Yanzu wannan bai sai mu shaida ba, labarin nan almajiransa suka rubuta. Gashi na Al'uqudu Durriya, almajirin Ibnu Taymiyya ne, sun yi zamani da Ibnu Taymiyya. Wannan kuma Bidaya wan Nihaya, Ibnu Kasir ne ya rubuta, almajirin Ibnu Taymiyya ne. Ƙarshe ma a dalilin Ibnu Taymiyya da irin magana, shi ma ya sha bulala. Ibnu Qayyim ya sha bulala, aka zane su. Ibnu Taymiyya aka zane shi, aka jefa shi cikin prison saboda irin ta'addanci da yake koyarwa musulmai. Kuma prison din ba so ɗaya ya shiga ba, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya fita, inda kasan ɗan akuya. Ƙarshe dai a prison din gashi ya mutu. Haka haka Allah. To sai ka fito kai ma wannan bayani din. Wannan kuma tarihin ya faru ne kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara wajen 500. Don kun ji mutuwan shi din ma 728. To in ka ɗauko daga 700 ɗin kawai, a cire 28 ɗin kafin mu dawo kanta. 700, 800, 900, 1000, 300 ya fita kenan. Sannan kuma ga 150 tukun aka haifi, hijira tana da 1150 aka haifi Shehu Tijjani. Tsakanin mutuwansa da haifuwar Shehu Tijjani shekara 400 da wajen kusan 20 ko kuma 20 da wani abu. Haka kallahu, a koma tarihi mana. To dukka abin da na faɗa a karamakallahu tsoho akan Ibnu Taimiyya irin wannan muke kawowa, ba shati faɗi ba, ba wai kazafi ba irin naku. Sannan kuma mu dawo kan kadiyar da yanzu ka ɗauko kace na ci mutuncin su, na kafa hujja, na yi wa na sa hoton su. A'a, haka kalla, ban ci mutuncin kowa ba, ban ci mutuncin shan Balalau ba. A'a, iya ala talumuni walumu anfusakum, abin da aka faɗa a ciki na fito na yi ta'aliki. Malaman da suke tsarkaka kansu, ba ma malami ba, shine mashugan ƙungiyar gaba ɗaya. Na ce in ya tabbata abin da Bello ya faɗa, ko ya ci amanar musulunci, bai kyauta wa kansa ba. Wanda yana gani shine musulmi, wanda yana gani shine mumini, wanda yana gani shine muhusini, wanda yana gani addininsa shine addini, wanda yana gani kungiyarsa duk musuluncinka in baka cikin Izala kai ba mutumin kirki ba ne, wanda yana gani kowane musulmi kafiri ne, mushriki ne, dan bidi'a ne, su ne kadai sarkakakku. Kuma a same shi da rubda ciki da kuɗin al'umma, wanda idan gwamnoni suka yi za mu fito mu yi magana, sanatoci in suka yi za mu fito mu yi magana, shugaban kasa sai shi ya fito ya yi irin wannan tabargazan, kuma ba za mu fito mu faɗi abin da Allah ya ce annabi ya faɗa ba. Kai waye? Mun faɗa. Saboda haka ni ba ni na gaya masa ba. Kuma inda kai kana da adala, yadda kai ka faɗa cewa kafin in faɗi na wannan in koma mana, wai mu yan Tijjaniya wani abu in faɗi, to kai maka koma mana. Ai ni ba ni ban ce masa ya sata ba, ni ban ce masa shi barawo ba, ni ban ce masa shi dan damfara ba. A cikin ku yan izalan kuka ce shi dan damfara ne. Bari in sa maka kaji.
Makamai sata su da kai, yi wa 'yan siyasa wawa ido da kai, Saka gama lafiya. Ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je sharan masallaci a Maka da kai, kuma an sani. Ranar ne za fita za su zo su yi addu'a. To, wasu Tinubu ne suka sa su, amma ni na san ba.
Akramakallahu, yanzu in ka ga inda kana da adalci, ba ni za ka yi wa wannan magana, Yahaya Jingir za ka gaya wa. Wannan magana bai wuce wata 2 ba, karara ya fito gashi na abin da ya faɗa. Ya ce ɗiba kuɗin makamai da kai, kwasar matan mutane, ma'ana matan aure kenan fa, ya ɗebe su ya kai su Saudiya, ya ce da shi. Ni baka ji wannan a bakina ba. Ka ce wai yana musu yarfe, a ba yarfe ƙwaya ɗaya da nai. Iya ta'aliki na yi akan wannan. Na ce in dai ya tabbata, kuma duk magana akwai in na sharɗiya. Ko jiya karatun da na yi, watakila shi ɗin ka gani, cewa na yi baka kare kanka ba Sheikh Bala Lau. A bisa yadda wannan yaron ya zayyana zantukansa, ba cewa za ka yi ya fito ya janye ba, a'a, fitowa za ka yi ka kare kanka. In kuma ya ba ya kuma taba ka, nace ba taba musulunci ba ne. Bari ma dai idan ma ya tabbata kai kai wannan ɗin nan, to kai ne ka zalunci musulunci. An fahimci zancen ko? In ma ya cewa, in ma ya tabbata cewa yayi, to shi saboda me Allah ya ce inna ma yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. To kaga in ya tabbata wannan abin laifuffukan da aka zana nan ya yi shi, to kaga babu tantiri wanda ya kamata ya ci amana malanta, wanda ya ci amanar musulunci irinsu. Amma na taba shi ba taba musulunci ba ne. Balle ma in ya zama ya tabbata gaskiya ne, to shi ya ci amanar musulunci. Don me? Yana da'awar malanta, yana da'amar shi wakili ne a cikin musulunci, kuma a same shi da irin wayan nan. To kaga laifi ne ma za ka gashi nan, bari sake sa maka wani kuma har yanzu.
Bala Lau shugaban Izala ne? Bala Lau, ka tuba. Ku daina damfarar mutane. Ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Bala Lau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah. Allah ya keɓo su, Allah ya kare su, kada Turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya. Allah ya kare wa'yancan yara. Shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na gudanarwa wanda da Bala Lau yake kai shine a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na gudanarwa. Jama'a, ku shaida, ba ma tare da Bala Lau, ba ma tare da Kabiru Gombe, ba ma tare da Yakubu Musa, wanda duk ya je amfani da sunan Izala.
Akramakallahu, baka zargi wayan nan ba, sai ka zo ka ce ni ne na ci mutunci. Ni na gaya masa wayan nan kalamu? Ban gaya masa wayan nan kalamu ba. Ni dai sharhi na ce to ana zaton wuta a makera, sai kuma gashi wuta a masaka. To sake dai har yanzu saurara.
$2.1 billion wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe.
Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi, ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayan shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addinin ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi? Su kansu ma tukunna ba su yarda da kansu ba. Kullum, kusan kullum suspecting juna suke yi. Mutane ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu suke gudanar da abubuwan Izalan nan a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Su ne za su ce a yi, a yi, su za su ce a bari, a bari. In ya zo na zaluncin al'umma ne, na karɓan kuɗi, su za su je su karɓa kuma su yi abin da za su yi da wannan kuɗin ba tare da sanin al'umma ba. Sannan abin takaici, in aka zo taking decision da ya shafi al'umma, 'yan Izala, wayannan mutanen kuma za su ci albasa da yawun mutane.
Yanzu dan Allah kana kallahu, in dai ba dan har ina mun hankali ba, wayannan malaman duk ka sallake su, ka ce wai ni me na ci mutunci, ban ci mutuncinsa ba. Kuma kaga kuma in ƙungiyar da shi Sheikh Bala Lau duka in suna da adala, kafin su kai ɗan Bello su ce ɗan Bello ya janye zancensa ko za su kai shi kotu, kaga ba wanda ya kamata a kai su kamar wannan. Dan shi yanzu wannan ma cewa yayi, ya ce yana da evidence, su kai shi kotu ma. Amma ba su ce uffan ba akan wannan mutumin, ba su ce uffan ba akan Yahaya Jingir, saboda sun san su abokanan cin mushe ne. Kowanne ya ɗan kala wa ɗan uwansa sata da rubda ciki da almundahana da zamba cikin aminci. Shi da yanzu dai duk na sa maka kaji ka sake saurarowa a karamakallahu. Mu dawo, akwai Dr. Jaki shi.
Kai, daidai nan zan mai da raddi. Allah, zan mai da raddi. Lala, kun yadda mu mai da raddi? Mai zafi ko marar zafi? Makwaɗaita ne, 'yan neman taimako ne, 'yan raraka ne, 'yan kwaram ne. Kai, ba su ba, hatta wannan ƙungiyar 'yan gargajiya na Jos. In ka ga malami ya shiga cikinsu ya yi likimo, ya yi likimo, yana tare da su. Wala in ka bibiya bai da sana'a. Wala bai da sana'a. A ƙungiyar yake ci. An ɗan bashi ɗan wani mukami, ko ana ɗan bashi wani abu. Yana ga in ya batta ya rasa abincinsa. Haka dai zauna ya likimo, ya san kuskure ake tafiya, ya sani wallahi.
To, akan wayannan ne duka a cikin 'yan Izala, Salafawa, wanda suke da'awar Ahlus-Sunna, duk a cikinsu ne suka faɗa. Amma ni ban faɗi kalamun da suka faɗa ba. Iya abin da al'umma suka faɗa shine muka fito muka yi ta'aliki. To bayan wannan mu sake dawowa shi kansa.
Ko tsiyar da suke kawai yanzu akwai masa. Yanzu yau ina zaune sai daga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyya da duk wani abin da ya shafi Izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wasu Bala Lau tonin silili.
Malam, abin da ya sa muke muku dubu ta siya ba dubu ta siya ba ne. Mu abin da ya faru muke magana, kuma abin da kuka yi mana shi muke ramawa, kuma Allah ya ba mu daman yin hakan. Ka fahimta ko? Kuma duk magana da muka faɗa, kamar yadda yanzu muka faɗa, shi muke kawo hujja. Kuka ce manzon Allah ma bai ga Allah ba, sai muka kawo muku Ibnu Taymiyya, gashi an ce ya ga Allah, almajiransa sun ce Ibnu Taymiyya ma ya ga Allah.
Aka ɗauko magana 'yan hakika, na ce a'a, kai kai kai, ku dawo mana. Ai Ibnu Taymiyya ma ɗan hakika ne. Yace wa fi hazal maqam kad yaqulu ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Har yau babu dan tantirin malamin izalan da ya fito ya tare ni ko ya ce babu karatu. To ni wane raraka na yi? Ku ne kuka rarake mu, mu yanzu muna yayewa al'umma ne hazon idonsu su kalli ɗarau, saboda kuma yaudara ne, munafukan addini ne ku. Aha, je zuwa.
Ko tsiyar da suke kawai. Yanzu akwai masail. Yanzu yau ina zaune sai daga wani mutum wajen Maiduguri nan yake ne, wanda yake yawan sa Ahlus Sunna da Ibn Taymiyya da duk wanda abin da ya shafi izala zai sa ya musu dubu ta tsiya. Wai sai aka ce Dan Bello ya yi wasu Balalau tonin silili, sai zo ya kafe hoton Dan Bello, ya kafe kuma hoton Malam Balalau, sai yake ta surutu a kai, yana so ya nuna cewa Balalau ya ci kunya. Yau ga Balalau da akawun sama da 30.
To akramakallahu, akwai abin jin kunya da ya wuce haka? Akwai abin da ya wuce wannan abin jin kunya? Malami mai ɗawan shi Ahlus Sunna ne, malami yana nuna mashi ya fi kowa addini, a same shi da raraka. Yanzu abin nan Dr. Jaki ya faɗa, a same su da ha'inci, abin da aka san 'yan siyasa da su, abin da aka san barayin gwamnati da su, a samu mai da'awan malami wanda yana kafurta musulman 'yan uwansa, wanda yana gorantawa musulman 'yan uwansa su 'yan bidi'a ne, su mushrikai ne, a same shi da irin wayannan laifuka maka maka. Kuma abin da yake malam, duhun kai da ya shiga maka, duk malantan mutum, billahi la ilaha illa bai kai Iblis ba. Azazilu malami ne, amma rana ɗaya Allah ya bindige shi. Malaman da suka ninka, ana magana malanta ma za a sa Balalau ne. Malaman da sun kai malanta nawa Allah ya bindige su saboda rashin adalci da rashin tsayuwa a inda Allah ya ajiye su. Abun kunya kam ya faru, kuma ba abun kunyan da ya wuce haka. Ana kana amsa suna malami a kama ka da sata, ana kana su kana amsa suna malami a kama ka da mace, kana su amsa suna malami a kama ka da rashin gaskiya. Ah, to me kenan? Akwai abun kunya da mutum da za a yi ne a ce maka malanta kuma ana samu ka da rashin gaskiya? A wannan kayan fasikai ne, wayannan kayan fajirai ne, wayan harka ne ta munafukai. Ka fahimci zancen? So saboda haka wayannan abubuwan duka ni ban har yanzu ban tabbatar masa ba, amma ina sa in shardi'a in abin da ɗan Bello ya faɗa, kuma ɗan Bello ina masa kyakkyawan zato saboda ya faɗi kalamu na gaskiya wanda sun fi 10, sun fi 20, sun kai 100, babu mutumin da ya fito ya ce karya yake yi.
Yau gashi an tura musu kuɗi ba su yi aiki ba, yau kaza, yau kaza, ya nemi su wai nasiha yake musu fa, ya musu tatas ta tsiya. Ina kallo, gaskiyar magana, wannan matsala ta Dan Bello da su Balalau ba na son magana kanta, ba ta gabana. Mu ba rigima kuɗi muke ba, muna rigima aƙida ne. To amma sai ya zama na dole in yi magana. Kun san me zan ci? To shi na Barno ne, inda zan yi program, in na ɗauko abin da Ɗan Bellon ya faɗa, na ɗauko abin da Balalau ya faɗa, na ɗauko kuma ai na ɗauko abin da shi Ɗan Bello ya faɗa da abin da ya faɗa akan su Balalau, sai in ce to in adalci kake kuma ka ɗauko matsalar Shehu Ahmadu Tijjani da aka kama shi ya buga kuɗin jam, kuma yana na a rubuce. In ɗan ɗariƙar Tijjaniya zai zo ya ce wani an tura masa kuɗi, wani ya ci kuɗi.
Har yana da bakin wannan magana? Wannan shi ake kira at-tazwir. Shi abin da ya ma faking kuɗi, kuɗi ne fa na jabi ya buga. Za ka ga ana cewa wato Sheikh Ahmadu Tijjani a Jawahirul Ma'ani, mun gane ko? Bai ji daɗin wato wani gari da ake kira Abu Sabbun ba, ya tashi ya koma Fas. Ku tambaya, me yasa daga wannan gari bai ji daɗi bai tashi ya koma nan gari? Malam Ibrahim, ku tambayar ɗarika me ya faru a wannan garin. Kamar ni ne a ce ban ji daɗin ɗoron na abu ba, na tashi na koma Ɗorayi. Kawai a faɗi wannan a littafi. Ai haka mutane malaman tarihi ya kamata su bincika. To ai da mun san shi ya rayu a abin nan ɗoron na Abba, ya daɗe, ya yi mu'amala, ya yi kaza, har ya yi sana'o'i, ya yi abokai. To me ya faru ya tashi daga nan ya koma Ɗorayi? Da Allah, me ya faru da Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi ƙaura daga wannan gari zuwa wannan gari? Akwai matsala ta me? Tazwir. Wani malami na sunna a lokacin yana cewa su mabiya Sheikh Ahmadu Tijjani sun ƙi su faɗi gaskiya, amma gaskiyar magana, abin da ya sa ya yi ƙaura ya koma wannan gari, to sarkin wannan gurin ba ma wai kawai an kama shi ya yi tazwir ba ne, sai da aka sa shi a kurkuku. Sai da ya kurkuku ba akan kuɗin buga jabu. To amma shi wannan Batijjanan ya fito yana 15 ta tsiya akan Malam Bala Lau akan abin da ma ba a tabbatar ba. Ta dole magana ce ba ce kawai in the air. Shi Dan Bello ya ce yana da akawun 30 ko? To kaga da awarsa ce. An tura masa kuɗi, bai gina makarantar ba. Kaga da awarsa ce. Haka ne? To duk abubuwan nan da ya da'awa, a fahimta ta, su Malam Bala Lau su fito su yi jawabi shafiyar. Kuma ni a gani na mutanen sama bai kamata su zo suna kare su, ai ya fi ƙarfin haka, ai duk wannan ba fa shine hujja ba. Ka gani? Zan buga misali. Limamin gari ne sai biyo ɓarawo cikin dare.
Mun riga mun ci lokaci, an ji daidai bayanan. Ya ce wai ya faɗa ne ba ma tabbas ba ne, kuma ka faɗi magana mai kyau guda ɗaya. Ya fito ya yi magana shafi'an wanda zai gamsar da mutane. To jiya da ya fito bai fito magana, bai faɗi magana gamsashe ba, cewa ya kawai Ɗan Bello ya janye. Kaga ya faɗi warwas. Ko kuma in ba haka ba, duk inda yake ya nemi yadda za a yi masa ramukon gayya. Kaga wannan kalma ma mummunan kalma ce. Yanzu Dan Bello wani abu ya same shi, za a ce to Bala Lau ne ya sa shi, ya sa aka kashe shi ko wani abu. Ka fahimci zancen? Abin da aka faɗa ɗin nan, ana zargin ka da an ce abu kaza abu kaza, sai ko ce a'a, ka fito da dalilai. Miliyan 130 da waye nan gashi nan hakika ya shiga akawun ɗin nan, kuma za mu gina makaranta kaza, makaranta kaza, makaranta kaza a Maiduguri, a Kaduna, a ina. Ku je Maiduguri a local government kaza, a anguwa kaza, ga makarantan an gina ko ba a gina ba, gashi nan an gina, ga fotonsa a nuna wa jama'a. Ku je Kaduna, ga guri kaza, a local government kaza, a anguwa kaza, gashi nan number kaza, number kaza, gashi nan, ga BVN dina ko na ɗana, a je a binciko, ba mu da account wannan 30 ɗin. Duk bayanan ai a nan ake buƙata. Amma ka fito ka janye, yi wa malamai sharri, wannan taba addini, a ba wani taba addini. Malam, addini nan fa a waye muke tafiya fa. Ba fa wai kai Bala Lau ba, ba fa wai kai da kake yanzu kare shugabanka ba. Sai na Abubakar da Umaru fa suka yi jayayya, suka ɗaga muryansu a gaban manzon Allah, suka sabawa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce zan yi deleting din duk ibadunku. Waye kuma Bala Lau? Inda Allah zai gaya sai na Abubakar da Umaru Zai deleting din sallansu da azuminsu da zakkansu saboda sun saba wa shari'a. Who are you? Malam, ku je da Allah ku cire son zuciya, a yi ibada tsakani da Allah. Allah ya ce ba to mu bar wannan zancen, ba sai mun ɗauko ko wasu maganan ba. Eh, mutane nawa? Eh, Allah ya dubi ɗan Annabi Nuhu, Allah ya ce masa innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Waye kuma? Jiya na kawo a hadisi manzala na cewa ya faɗi matu bintu Rasulullahi la uguni anki minallahi shay'an. Waye Bala Lau? Waye kungiyan Izala? Idan kungiyan Izala ta bi Allah fa ni'ima, in ba ta bi Allah ba, ita da ƙungiyar Fir'auna duk ɗaya suke. Malam, yanzu a kasan nan daga hawan me sunan shi Tinubu zuwa yau, akwai tantirin malami makaryaci da ya kai Jingir ne? Jingir, ka faɗi, ka fito ka faɗi wayannan maganganun kaf gaba ɗaya yau, saboda ka ga ruwa za ta cinye ku, ka fito ka ce kai a wajen ka Bala Lau ba barawo ba ne. Jiya jiya kafin Ramadan ka gaya mana barawo ne, dan damfara ne, ɗaukan matayen mutane ka kai Saudiya, duk kai kana ciki. Yau kuma ka fito ka gaya mana cewa shi ba barawo ba ne. Wannan wani irin addini ne? Wannan wani irin adala ne? To bari in karasa maka zance na. Malam sarkin karambani, da ka sani baka taba ni ba. Wannan ma zargi ake yi, to yanzu ka bar zargi. Wannan zargi ake yi. Gani wanda ni na sani, wanda aka yi wa damfarar shi ya gaya min, kuma bai mutu ba, yana raye. Ɓangaren Yahaya Jingir sun damfare shi miliyan 100 akan za su yi shi. Suka zo suka canja, suka ce suka ci mutuncinsa, ba za su yi ba, ba za su yi shi ba. Inda na ce damfara ne, tunda kun ce ba za ku yi shi ba, a adalci kuma yar masa miliyan ɗinsa 100. In ya ce a'a ya bar muku, to shikenan, yanzu kun ci halal. Amma kun yi alkawari akan za ku yi shi, kuka karɓi miliyan nasa 100, ba ku yi shi ba, balma kuka ci mutuncinsa, kuka zazage shi, kuka ce ba za a yi shi ba, ga wanda za a yi. Su Bala Lau suka ji cewa su Yahaya Jingir sun samu miliyan 100. Ka saurara malam mai karambani, ka zauna kai ba kawai da Allah gafara, kai ba ka san dabar gabin ba, ka zo kana so ba mutane baki. Saurara ka ji. Su ma ɓangaren Bala Lau suka ji fa wayancan sun kwashi ganima ta miliyan 100, suka rasa yadda za a yi saboda a tsakaninsu ba sa jituwa. Suka je suka kama kamu, suka kama kafa da wani babban mutum a kasan nan. Suka je suka roke shi da Allah ya yi musu sulhu tsakaninsu da wane. Suna da target su ma ya za su samu wannan miliyan 100. Wannan mutumin ya ɗauki waya ya kira wancan mutumin, ya ce gashi gashi ba, ya ce gashi fa a wancan karan ma abin da suka yi masa. Ya ce ka yi haƙuri, tunda sun ce yanzu za su yi ka, sun tuba. Suka zo suka haɗu dukkansu a guri ɗaya. Ya dube shi ma ya ce kai Bala Lau, kai ba kanina ba ne? Suka zauna suka yi magana, suka yi raha, suka ce to su ma suna da buƙata, gashi suna da bukatan abu kaza abu kaza. Su ma ya ɗauke su suka ya ba su miliyan 100, ya ba su miliyan 100. Ka ji daga bakina, ni kuma na ji daga bakin wanda aka yi wa wannan zalunci. Su ma suka fito suka nuna ba za su yi shi ba, suka je suka yi ra'ayinsu daban. In akwai adalci, a ku kuka neme shi, kuka ce yanzu shi za ku yi, ku za ku gaya wa al'ummanku su zaɓe shi, kuka yi wannan alkawarin da shi, kuka karɓi kuɗinsa, sai kuka je kuka samu wani watakila ya ba ku abin da ya fi nashi. Harka ce ta samu, harka ce ta kasuwanci, kuka canja ra'ayinku. In akwai adalci, me ya kamata ku yi? Aka nawa kallon a business da muka kulla da kai ta warware. Miliyan 100 ka bamu, wani ya ba mu miliyan 500. Saboda haka ga miliyan ɗinka 100, in kuma za ka kara akan nasa ka kara, sai mu yi ka. Kaga yanzu wannan shine adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Suka cinye su ma miliyan ɗinsa 100. Shi wannan kuma me za ka ce shi ma malam?
To wancan din ba shaida, a zargi ne. To ni wannan din shi ma gashi na faɗa, in shi ma su fito su karyata. Wanda ya aka yi wa wannan damfaran shi ya gaya min da bakinsa, bai mutu ba, yana raye. Mala irin wayan nan wallahi azimu za mu iya mu cire dewa akan ƙungiyar Izala. Kuma karka ji na ce ƙungiyar da ko a cikin ɗarikan da nake yi ne, idan wani ya fito ya yi rashin gaskiya, billahi la ilaha illa huwa, ba zan goyi bayansa ba, wallahi azimu. Dan rashin gaskiyar daga kansa ne, ba daga ɗarikar ba ne. Musulmi in ya je ya yi rashin gaskiya, rashin gaskiyan daga gare shi ne, ba daga musulunci ba ne. Musulunci bai koyar da rashin gaskiya ba. Saboda ka kar ma ka fito ka ce mu wai yan ɗarika in jifa ta wuce kanka za a wannan, ni ba ruwana. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Ni ina tare da inda abin da Allah ya ce ne. Ko babana ne yayi rashin gaskiya, ka fito ka faɗa, dan Bello, duniya ya ji. Ƙungiya ta ɗarika in ya fito yayi rashin gaskiya, ka fito ka faɗa. Don wannan wataƙila shi zai kai mu ga gaci zaluntar mu da ake yi a kasan nan, mu samu safa'i. Kowa ya in yayi rashin gaskiya, a fito a faɗa. Wayannan da EFCC suke kamawa gwamnoni da su waye waye din, su ba 'ya'yan mutane ba ne? Su ba musulmai ba ne? Saboda haka rashin gaskiya duk sunansa rashin gaskiya ne. A ɗari Izala aka yi, a ɗarika aka yi, a musulunci aka yi, a kiristananci aka yi, dukka sunansa rashin gaskiya ne, zalunci ne. Kuma Allah baya goyon bayan zalunci. Wa ma lizalimina min ansar. Wa ma Allahu bighafilin amma ya'malu zalimun. Saboda haka wannan shine takaitacce. Malam Soho, ka daina soma bakinka irin wayan nan zantuttukan. Wai kai kana yin magana akida, akidar ma ina ka kuka santa? Akidar ku ta banza da wofi. Akidar ku da zai ce bai ba neman taimakon manzon Allah. Gashi nan yanzu da Bala Lau suna neman miliyan 100 din, taimakon wani suka je suka nema, suka yi istigasa da shi, suka yi tawassali da shi. Ba dan alfarman wannan mutumin ba, shi wannan mutumin ko ganin su ba zai yi ba. Shi wannan mutumin ba su isa su kira shi ba. Shi wannan mutumin shi ya ɗauki waya ya kira wancan mutumin, ya zamanto musu wasiɗa. Suka zo suka zauna har suka juto, har ya ɗauki kuɗin ya ba su. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.